لولاهما
كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Yau muna ranar Asabar, 7 ga watan 3 miladi na 2026, karatu na 21. Ana cikin ismi na biyu, babi na ɗaya, fasali na uku. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وقيد بعضهم
Shashin malamai sun ƙayyade
الاتباع فيما كان من الأمور الدينية.
Yin koyi da shugaba sallallahu alaihi wasallama da cewa baya wajaba sai a cikin al'amuran da suka kasance na addini.
وعلم به قصد القربة.
Kuma aka san cewa ya aikata wannan aiki ne saboda nufin neman kusanci ga Ubangiji.
ومن قال بالإباحة في أفعاله.
Wanda kuma yake faɗin halacci a cikin ayyukan shugaba sallallahu ta'ala alaihi sallama cewa zai iya aikata abin da yake halal, ba sai abin da yake na taƙarrubi ko abin da yake mustahabbi ba.
لم يقيد.
To bai ƙaidance yin koyin da shugaba sallallahu alaihi sallama da cewa sai a abin da yake na addini ba.
قال.
Yace:
فلو جوزنا عليهم الصغائر.
Da zai yi mu ga yiwuwar saga'iru, ƙananan zunubai a haƙƙin annabawan Allah.
لم يكن الاقتداء بهم في أفعالهم.
To da ba zai yi aikoyi da annabawa a cikin ayyukansu ba.
إذ ليس كل فعل من أفعاله تميز.
Ya tamayyazu maqsiduhu.
يتميز مقصده به.
Saboda ba kowane aiki ne daga ayyukansa da an dube shi za a iya mayyazewar manufar ma'aikin Allah da wannan aiki cewa tsantsar wato bashariya ce, ko ku a wannan aiki ne wanda a layin da'a ne ga Ubangiji tabaraka ta'ala.
من القربة.
Eh, na daga neman kusanci ga Ubangiji.
أو الإباحة.
Ko kuwa aiki ne kurin wanda ya aikata shi a matakin halacci, abu ne wanda na zallar bashariya wanda kuma ya halatta.
أو الحظر.
Ko kuwa ya zama abu ne da aka yi hani ga barinsa, saboda in an ce zai yi su iya yin abin da yake sagira, to ita sagira an yi hani gabaranta. To inda za a buɗe wannan ƙofar na ƙofar cewa za su iya yin sagira, to da komai ya cakuɗe ya hargitse. Saboda in sun yi aikin, yaushe za mu san wannan abu da suka yi a abu ne da suka yi shi a matakin bashariya kurin, ba aiki ne sun yi shi a babin neman yarda Allah ko biyayya ga Allah ba? Ya kuma za mu san cewa a asalan ma wannan aikin ma ba a layin saba Allah suka yi shi ba?
Na'am.
Saboda in an tafi ga masu cewa zai iya yiwuwa su yi abin da yake sagira ce, ita sagira ai saba Allah ce. Don haka za a shiga cikin ruɗu wanda yake ba ƙarami ba in aka buɗe wannan ƙofar.
أو المعصية.
Ko mu san wannan abu da suka yi saɓa wa Allah ne ko ba saɓa wa Allah ba ne.
ولا يصح أن يؤمر المرء في امتثال أمر.
Ba ko zai yi a umarci bawa da biyayya ga al'amari ba.
لعله معصية.
Wanda zai iya kasancewa saɓo ne ga Allah.
لا سيما على من يرى من الأصوليين تقديم الفعل.
Ballantana a bisa mazhabin wanda yake gani daga malaman usulul fiqh cewa aiki ake gabatarwa akan magana idan aka samu karo tsakanin magana da aiki na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka ruwaito wani hadisi wanda magana ce ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai aka ruwaci wani hadisin shi kuma aiki ne na ma'aikin Allah wanda ya shi saɓanin waccan magana da aka ruwaitar. Don an samu irin haka, malamai sun wato rarraba akan haka.
Na'am.
Wanne za a gabatar? Wasu suka ce aikin shi za a gabatar a jingine maganar. Wasu kuma suka ce a'a, ita magana ita za a gabatar a jingine aikin.
Na'am.
To shine a nan yake cewa ballantana in mun tafi zuwa masu ra'ayin cewa idan abin da aka ruwaito mana na aikin ma'aikin Allah da maganar ma'aikin Allah aka samu saɓani cikinsu, za mu tafi ne zuwa ga aikin nasa mu ajiye maganar tasa.
ونزيد هذا حجة بأن نقول من جوز الصغائر.
To kaga kenan ba zai wanda yake ganin za a ajiye aiki maganar ma'aikin Allah a ɗauki aikinsa ba a abin da riwaya ta kawo. Ba zai yi mai wannan mazhabar ya tafi kuma zuwa ga cewa ma'aikin Allah zai iya yin abin da yake ba daidai ba a aikin nasa. Tunda shi yana ganin ma aikin manzon Allah gaba yake da maganar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To kaga kenan ba zai yi kuma ya ga yiwuwar cewa a samu a aikin ma'aikin Allah din a samu abin da yake ba daidai ba.
ونزيد هذا حجة.
Za mu ƙara wannan matsala bayani da hujja.
بأن نقول من جوز الصغائر.
Da cewar mu duk wanda yake ganin yiwuwar aikata ƙananan zunubai a haƙƙin annabawa.
ومن نفاها عن
Da wanda yake kore ta ga annabin mu sallallahu alaihi wa sallama.
مجمعون على أنه لا يقر على منكر من قول.
To amma dukkaninsu sun yi ijma'i a bisa cewa shi shugaba sallallahu alaihi wasallama baya tabbatar da bayi a bisa wani aiki, wani al'amari wanda yake mummuna.
من قول.
Na daga magana.
أو فعل.
Ko aiki.
وأنه
Ba za a yi abu a gaban ma'aikin Allah muddin abin nan ba kyakkyawa ba ne ma'aikin Allah ya ƙyale. Muddin aka yi abin da yake mummuna ne a gaban ma'aikin Allah, to zai gyara. In ku aka ji an yi abu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi gyara akai ba, to wannan hujja ce akan cewa wannan abin daidai yake.
نعم. وأنه متى رأى شيئا فسكت عنه صلى الله عليه وسلم.
Kuma shi shugaba sallallahu alaihi wasallama duk yayin da ya ga an aikata wani abu ya shiru akan wannan aikin,
دل على جوازه.
To wannan ya shirya a bisa halaccin wannan aiki ko wannan magana.
فكيف يكون هذا حاله في حق غيره؟
To ta yaya wannan zai kasance shine halin shugaba a cikin haƙƙin waninsa?
ثم يجوز وقوعه منه في نفسه.
Waninsa ma bai isa ya ba daidai ba a gabansa ya ƙyale shi. To ya kuma shi akan kansa za a ga yiwuwar kuma zai yi ba daidai ba? Ba wanda ya sa a gabansa ya ba daidai ba ya zira masa ido. To ta yaya kuma shi akan kansa zai yi ba daidai ba?
نعم.
Amin.
وعلى هذا المأخذ.
A bisa wannan marƙa.
تجب اسمته من أما نعم من موافقته المكروه.
Min muwaqa'atil makruh.
نعم. من مواقعة، نعم.
To ya zama wajibi Wato kariyar Allah ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ga buran aikata abin da yake makaruhi ne, ita ma wajiba ce.
من مواقعة المكروه. كما قيل.
Irin yanda aka faɗa.
نعم. وإذا الحظر أو الندب على الاقتداء بفعله.
Wa iz, ba wa izal ba, wa idil.
وإذ الحظر.
Kuma saboda wato yin hani ga bayi gabaran saɓawa aikin ma'aikin Allah ko maganar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
أو الندب.
Ko kuwa kiran bayi umarninsu da
على الاقتداء بفعله.
su yi koyi da aikin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
ينافي الزجر.
Yana korereniya da tsawatarwa da aka yi gabaran aikata abin da yake makaruhi.
والنهي عن فعل المكروه.
Da kuma hani da aka yi gabaran aikata shi makruhin.
وأيضا فقد علم من دين الصحابي.
Wannan kan kura ne wannan mahallin.
Allah ya wata.
Niƙe muku shi ne.
Allah ya wata.
Wa idhinil hazru aw nadbu yunafi zajra, ato aw nadbu ala al-iqtida'i bi fi'lihi, to yunafi zajra wan nahya an fi'lil makruhi. Kuma ba zai yi mu ga yiwuwar aikata makaruhi a haƙƙin shugaba ba sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda hanin bayi gaburan saba ma'aikin Allah a ayyukansa. An umarci bayi da su koyi da shi ne a cikin ayyukansa. Awin nadbu, ko kuma kiran bayi da aka yi alal iqtida'i bi fi'lihi, wato zuwa koyi da ayyukan na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan umarnin da aka yi bayi cewa mu yi koyi da ma'aikin Allah, kar ko mu saba wa aikin ma'aikin Allah, abinda muka ga yayi to mu kwaikwaye shi a ciki. To wannan yunafi zajra, yana kore wato tsawatarwar da aka yi, wannan da hani da aka yi an fi'ilil makruhi, gabaran aikata abin da yake a ajin makruhi. Saboda ba zai yi an ce mu koyi da ma'aikin Allah kuma kar mu saɓi aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma a aikin manzon Allah a samu kuma ya aikata makruhi ba. Saboda zai zama an samu karo, zai zama an ce da mu mu koyi da shi a cikin aikata makaruhi kenan, inda zai yi makaruhi. Tunda da aka ba mu umarnin cewa mu koyi da shi a cikin dukkanin ayyukansa kuma kar mu saba masa a cikin dukkanin ayyukan nasa, ba a ce banda makaruhi ba. Kuma in ma an faɗa da ita faɗar da babu duk ɗaya, saboda in ma an ce ku koyi da shi a cikin komai amma banda makaruhi, to mu ya za a yi musan makaruhin? Ai da gare shi za mu san makaruhin. Da haka ya za a yi in yayi aiki shi akan kansa, mu za mu yanke hukunci mu ce wannan aikin da shugaba ya wannan makaruhi ne. Da kaga da aka ce mu koyi da shi amin a ayyukansa wato gaba ɗaya. To don haka kuwa duk abin da Allah baya so bayi su aikata, ashe ba zai ya bar ma'aikin Allah ya aikata shi. Saboda me? Saboda ya umarce mu a cikin komai mu yi koyi da shi. In ya bar shi ya aikata kuma abin da baya son mu ɗin mu yi, to kuma ya ce mu koyi da shi a cikin komai, to kuma ya ce kenan mu aikata abin da baya so mu aikata, wanda wannan ba zai yiwu ba. Allah la yamuru bil fahsha'i. Amin, amin. Wannan a nan a wannan fasalin musamman alƙali yana amfani da kalmomi masu dikkar gaske. Alkamalu lillahi, da hatta magabatan da aka zo nan sai ya zama ya yi gabas su sun yamma. Kaga Shehu Khafaji a nan cewa ɓanɓashe wa alƙalin a nan, ya ce maganar tasa akwai haka haka, maganar sakwarras take. Shi kuma a nan Shehu Mulla Aliyu Ƙari sai ya gyara, sai ya ce abinda ya fi kamata alƙali ya ce ba ya ce wa idil hazur ba, sai ya ce wa idil wujubu. Wannan gyaran da aka yi wa alƙali tare da dukkan girmamawa da mutuntawa ga magabatan namu, wannan gyaran da suka yi masa gyara ne irin wanda Bahaushe yake cewa na gangar auzunawa. Alkamalu lillahi. Abinda suka zata yana nufi daban, shi kuma abin da yake nufin daban. Idil hazur da ya ce saboda kuma saboda hanin bayi, to hanin bayi gaburan me? Gaburan saba wa ma'aikin Allah, gaburan saba wa aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Awin nadbu, ko kuwa umarnin bayi ala liqtida'i bi fi'lihi, a bisa Wato koyi da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan alal iqtida'i bi fi'lihi ita ta nuna cewa nan idil hazru, wato hanin bayi, wato an mukhalafati fi'lihi shine abin da yake nufi. Sai suka tafi zuwa kurin cewa idil hazru, saboda shi abin da duk za a ce abin hanawa ne na daga makaruhi ko abin da aka haramta. Allahu akbar. Wannan ai ba shi da mahalli ma a wannan bayanin da ake. In ka faɗa haka ka ce wa idil hazru, kuma saboda shi haram da makaruhi, sai kuma ka zo ka ce awin nadbu, ko kuma umarnin bayi, wato ana nufin mustahabbi ko wajibi. Alal iqtida'i bi fi'lihi, ka ragargaza maganar tasa.
Ya salam.
An yi rugurugu da ita bayan da za a yi ma'anar ta bayyana. Da haka wannan yadda na fassara muku nan, ku yi ƙoƙarin ku ƙayyade shi.
Ai wajibi.
Na'am.
Saboda gashi hatta a sharhohi ma za ka samu abin da ya inda ya nufa daban, ya yi gabas sun yi yamma.
Insha Allah.
Da haka har gyara suka bashi a gurin, bayan maganarsa haka take, babu wani gyara a cikinta.
Na'am. Idan hazr.
Wa idil hazru, wato kamar wali annal hazra awin nadba, wato alhazra an mukhalafati fi'ilihi, awin nadba biqtida'i fi'ilihi.
Na'am. Na'am.
وأيضا فقد علم من دين الصحابة قطعا الاقتداء بأفعال النبي صلى الله عليه وسلم.
Kuma har yau hakika an sani yana daga irin addini abin kirki na addinin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yanke koyin su ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin dukkanin ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
كيف توجهت.
Inda duk aikin ta fuskanta, sawa'un a al'amura na addini ne ko a al'amarin da ma da ka kalle shi ba za ka sa shi a cikin jerin al'amuran addini ba. In dai suka ga ya aikata, to kai tsaye koyi suke da shugaban.
صلى الله عليه وسلم.
A mafi yawancin lokuta.
وفي كل فن.
Kuma a kowane irin abu ne ma'aikin Allah ya aikata aikin.
كالاقتداء بأفعاله.
Irin yadda suke koyi bi aqwalihi.
Na'am.
Wato suke bin umarninsa a cikin zantukansa.
نعم. فقد نبذوا خواتمهم.
Ga daga irin misalin haka, an taɓa wata rana da sahabbai duk mai zobe a hannunsa ya suɓale zoben nasa ya cire shi.
حين نبذ خاتمه.
Kurin saboda sun ga ma'aikin Allah a daidai lokacin ya cire zoben da yake yatsansa. Duk wanda yake da zobe a hannu, cire nasa kurin yayi, ba su tambaya ba, shi bai umarce su ba, amma saboda sun ga ya zare zobensa daga yatsansa, kurin sai kowa ya cire nasa.
وخلعوا نعالهم.
Shi kuma wannan an ce wannan ta faru ne a lokacin da aka saukan masa da haramcin sa zobe na zinare. Ce asalin da zoben na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama na zinare ne. Shi kuma sababin riƙon zoben, wato shi zobe a da ba kurin saboda ado, mujarradin ado ake yin shi zobe, abin da ake kira khatam ba. Wato kuma shi zobe a daidai lokacin da ake ado da shi kuma shine stamfi. Wannan faskin, irin abin da ake zanawa a stamfi ake buga tambari da shi, to a jikin zobe da ake zana shi. Daka idan ka yi takarda za ka buga stamfinka, to zobenka shi za ka ciro, sai ka dangwala a abin da za ka dangwala ɗin, sai ka danna shi akan takardar. Eh, a'a. Kyale mu da zancen sani, ba zancensa ake ba, tsaya akan wannan ɗin kurin da ake. Zancen khatam ake maka. To na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama zoben wanda kuma shine Khatamin nasa, wato stamfin nasa, na zinare ne a asalinsa. Kuma an ce a Najashi ya yi masa hadiya ta zobe na zinare. To sai mu haɗe tsakanin hadisan, sai mu ce wannan zoben da ake cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wannan hadisa ta faru a kansa, ma'aikin Allah ya zare shi daga yatsansa bayan an saukar da haramcinsa, sai mu ɗauka shine wancan wanda Najashin ya hadiyarsa ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shine abin hankalta in muka auna irin yanda yanayin rayuwar ma'aikin Allah take sallallahu alaihi wasallam. Ma'aikin Allah shi akan kansa, in muka biyo tsarin rayuwa sassauƙa wacce manzon Allah ya ɗauka wa kansa ita, ba abu ne sassauƙa ma'aikin Allah zai yi zobe, ya zobe na zinare ba. Don haka amin abin da yake mafi rinjaya ya zama wannan zoben nasa na zinare shine wanda Najashi, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya aiko masa da shi, ya masa hadiya. Hadiya ce ta Najashi, ba shi ne yasa aka yi masa shi na zinare ba. To wata rana yana cikin sabon, sai kuma Ubangiji ya saukan masa da cewa an haramta masa amfani da zobe na zinare. Da haka a nan take sai ya bi umarni, sai ya suɓale zoben daga hannunsa. To duk wanda yake da zobe na zinare ne, na azurfa ne, na baƙin ƙarfe ne, duk mai zobe a gurin sai ya cire shi shi ma, saboda sun ga manzon Allah ya cire nasa. To shine ake ba misali da wannan cewa al'adar sahabbai ce duk wani abu da suka ga a gaban su manzon Allah ya aikata, a nan take sai koyi da shi, ba tare da jiran ya ba su umarninsa aikata ba, ba tare da bin diddigin ya Rasulullahi me yasa kai abu kaza ko me hikimar da ta sa kai abu kaza ba. A nan take inda ya yi shi kenan, an yi an gama. Shine aka ba mu wannan misali.
Wa khala'u
To kaga kenan me aqidar sahabbai? Manzon Allah zai iya yin abin da ba daidai ba kenan? Kaga aqidar su ba zai abin da ba daidai ba, saboda da suna da aqidar cewa zai iya yin abin da ba daidai ba aikinsa, to da ba za su ɗora kansu a cikin kwaikwayonsa a cikin komai ba, hatta a cikin cire zobe, ba tare da ya ce ba, kuma ba tare da sun tambaye shi ba, amma suka cire shi. Kai tsaye wannan ya nuna su ma ƙudurinsu kenan cewa baya abin da yake ba daidai ba. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Wa khala'u
Kama ya daga baya, ba a faɗi daga baya ko daga gaba ba, amma dai an ce zoben ma'aikin Allah an rubuta abin da stamfin na ma'aikin Allah ya ƙunsa shine Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma cikakken arifi da ya fi kowa ma'arifa ta Allah, da ya sa a yi masa wannan zanen a jikin zoben, kaga in rubutun za a yi yadda ka'idar rubutu take, kaga sunan shugaban shi zai zama a farko, sunan Allah kuma ya zama a ƙarshe. Da haka kuma tunda faski ne na zobe, kaga ba zai yi a rubuta wannan kalmar ta Muhammadun Rasulullahi a sadara guda ba, da haka sai an daddatsa. Da haka kaga sai Muhammadu ya zama a sama, Rasulu ta zama a tsakiya, sannan Allahu ya zama a ƙasa. Kaga yanda asalan yanda watakila da zai zama. Kaga tunda a zobe ne za a gutsutsura kalmar a fuskar zobe a rubuta ta, to ba sadara guda za a rubuta ba, haka za a rubuta. In aka rubuta ta haka, kaga sunan shugaba ya zama a sama, sunan Allah ya zama a ƙasa. To saboda tsananin ma'arifa ta shugaba sallallahu alaihi wasallama bai rafkana gabaran haka ba, sai ya sa su maimakon su rubuta shi a haka, sai ya ce a'a, ga yanda za a rubuta masa shi.
A rubuta masa shi a haka, sunan Allah ya zama shine daga sama, Rasulu a tsakiya, Muhammadu ya zama shine a ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sunan mahalicci a sama, sunan bawa ya zama a ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daka in za ka karanto da ƙasa za ka karanto Muhammadun Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka yasa aka mayar da aka rubuta. Saboda tsabar ma'arifa da lazimtar ubudiya da cikakken ladabi a tare da mahaliccin tabaraka wa ta'ala. E yasa. Yasa. Eh, yawwa. Amin. Saboda ai rubutun ba rubutu ne na alƙalami ba, rubutu ne na ƙira, aikin maƙera ne. A irin baya-baya da Allah ya wa shugaba sallallahu alaihi wasallama, in ya sa kansa ba abin da ma'aikin Allah ba zai iya yi ba. Amma ba mu ji cewa ya taɓa yin wani abu wanda yake a fannin wato ƙira ba. Haka wanda aka sa ya zoben shi aka ba wannan umarnin aka sa shi ya haka.
Na'am.
Eh. Kuma ko mun ɗauka na najashin ne ba za a samu karo ba. Ko mun ɗauka na najashin ne sai ya zama sanda aka kawo zoben babu wannan rubutun a jiki. Da aka kawo ma'aikin Allah ya sa aka yi masa wannan rubutun a jiki. In ma ba mu yi shawagi mun tafi da nisa ba, mun ce ya aike wa najashin ya ce masa ga yanda yake so a rubuta zoben. Duk abu ne mai yiwuwa. Ko ya aike ko a yi masa kimshe. An sanar da shugaban sallallahu alaihi wasallam cewa gashi za a aiko masa, za a kawo masa. Shi kuma ya nemi cewa to ga yanda yake so in an tashi kawowar ya zo. Duk abu ne mai yiwuwa. Amma dai mafi kusa da al'ada cewa da aka kawo masa shi sai ya sa aka kaiwa maƙeri ya zana masa wannan Allahu Rasulu Muhammadu.
Na'am.
Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa khala'u ni'alahum.
Wata rana kuma sahabbai sun taɓa cire takalmansu.
Hina khala'a.
Nan take suna cikin sallah ma suna biye da ma'aikin Allah a cikin sallah. Ma'aikin Allah takalman suna sawayensa. Su ma sahabban da suke biye da shi su ma kowa takalminsa yana sawunsa. A haka ake sallah. To kullum wata rana suna cikin sallah sai suka shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zare ya suɓale ƙafarsa daga takalmin, ya ture takalmin gefe guda. To duk wanda yake bin wannan sallah shi ma sai ya zare ƙafarsa daga nasa takalmin. Ba su jira a idar da sallah bare su ji zai ce musu nan gaba in za ku yi sallah ku dinga cire takalma, ko ya ce musu a'a ga abin da ya sa na cire takalmina muna sallah ba. Suna cikin sallah da suka ga ya cire nasa kowa sai ya cire.
Wahtijajuhum bi
Shine da aka ya idar din sai ce a ya ce me yasa kuka cire takalma? Sai ka ce ai Rasulullahi kai muka ga cire na. Sai ce to ai ni Jibrili ne aka turo yake gaya min cewa akwai abin da ba tsatsarka ba na taka shi da takalmin. Shine aka sanar da ni ina cikin sallah, shi yasa na cire nawa. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Amin amin.
Wahtijajuhum.
To wai ita wannan sunnar me yasa ba a tsifirin yanta ne a yau? Me yasa ba a wannan tsifirin ita sunnar yin sallah da takalmi ne? Ai sunna ce.
Allah ya ta.
Har yau tunda nake a rayuwata sau ɗaya na taɓa samun mai faifayewar bin sunnar da ya ƙoƙarin ya haka. ‘Yan uwansa kuma ya su suka hana shi. Sanda muna diploma a BUK, akwai wani ɗan ajinmu ɗan Bauchi mai zafin Aƙidar Wahabiya.
Allah ya ta.
Wata rana kurin sun je masallacin nasu na biyu ke, sun je za su sallah, kurin sai ya shiga musu da kaftara kaftaran takalma. Ya ce aka shiga kitimulli da shi. Ya ce ai ko shi bai ga wanda ya isa ya hana shi ya sallah da takalmi. Ya ce ai gashi ya zo a sunna, da takalmi shugaba yake sallah. Da haka wani masallaci ne ba zai je ya sallah da takalmi ba shi. To wannan dai sunna ba su karɓe ta ba. Yana ji yana ta ƙarfin tsiya suka far da shi daga masallaci. A'a, to ai wataƙila ai kaga za a goge takalmin, duk takalmin da za a yi sallah da shi ai kaga kai ma ka san sharaɗin sai ka tabbatar da tsarkinsa. Tunda ai ga wannan hadisin da aka faɗa yanzu, yana cikin sallah aka shaida masa cewa takalmin nasa akwai abin da yake ba mai tsarki ba a jiki, ya cire. Kuma wannan hadisin ya nuna cewa ba a yi nashin cire takalmin ba da wannan aikin na ma'aikin Allah, saboda da ya idar juyowa ya ce musu me yasa kuka cire naku? Kaga ba a yi nasahi ba kenan. Me yasa kuka cire? Suka ce ayar Rasulullah ai kai muka ka cire. To sai musu bayanin to shi ma din ga dalilin da yasa ya cire nasa. Amin.
Mu nan ko ababen al'ada suka ajiye su. Ko ababen al'ada suka ajiye Su masu bin sunnar ta nan.
Su zuwa? A'a, yau kuma al'ada gaba take da sunna?
Na'am.
Wannan kenan. Sannan wannan iskancin da suke ta cika duniya da shi.
Na'am.
Su ambaci fitsari a tsaye su danganta shugaba. Wai dan me ba ma ganin suna yin fitsarin a tsaye ne yan iska? Dan me ba sa yin fitsarin a tsayen ne? Abinda su akan kansu wato kaga sun yadda ba aikin mutunci ba ne, don haka ba za su yi shi ba, amma suna jin daɗin su danganta ma'aikin Allah shi. Wal iyazu billahi. Kwanaki ina ce muku me iyayensu ma ba za su yi ba. To ai ba ma iyayensu ba, su kansu ma ai ba sa yi. Su kansu ba sa yi. In har ya inganta ya yi, to ashe ya zama sunna kenan, sai mu dinga ganin kuna yi. Ku dinga yi fitsarin a tsaye, sai mu san eh kun yadda sunna ce. Amin.
واحتجاجهم برؤية بن عمر إياه جالسا.
Haka na yana da irin waɗannan misalai kafa wasu hujja su sauran sahabbai da ganin sayyidina Abdullahi Ibn Umar ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ma'aikin Allah yake tsuguno yana biyan buƙata a mai kewayi. To wata buƙata ta buƙatar da Ibn Umar zai yi gyara a ɗakin, wato rufin ɗakin ‘yar uwarsa sai da tana Hafsa a gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana hawa kan rufin, to sai aka yi rashin sa'a sai hangi ma'aikin Allah a makewayi. Kuma a sigar yadda ma'aikin ya hangi shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ya hangi shugaba yana mai fuskantar Baitul Maqdisi. A yanda kuma alƙiblar Madina take, in ka fuskanci Baitul Maqdisi to zai zama ka bawa Ka'aba baya. Kuma ga hani da suka ji na hadisi na Sayyidina Rasulullahi, maki Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la tastaqbilul qiblata bi bawlin wala gha'idin walakin sharriqu aw gharribu. Maki Allah yana cewa kar ku fuskanci alƙibla in za ku yi bawli ko za ku yi ga'idi. In za ku yi bawli ko ga'idi ku kalli gabas ko yamma. Saboda ita alƙiblar Madina ina jin kudu ce. Yamma wato kishiyar alƙibla kuma Arewa. Saɓanin tamu, mu yanzu kun ga gabas ita ce alƙiblar mu. To yanzu a wani wajen kuma yamma ita ce alƙiblar. To da haka sai suka kafa hujja da cewa to ashe kenan idan a cikin makewayi mutum yake, wannan hanin an ɗage shi kenan. Na la tastaqbilul qiblata bi bawlin aw gha'itin. Wato ashe wannan yana nufin in kuntum fi khala'in kenan. In a sarari ne za ku yi bawali ko za ku yi ga'idi, to kar ku fuskanci alƙibla. Fuskantar alƙiblan nan ya haɗa hadda ba ta baya. Shine abin da ake nufi. Wato kar ku fuskance ta, kar kuma ku ba ta baya. Saboda ai ko kun ba ta baya, ai al'aura ku ta fuskance ta.
Sosai.
Irin yadda in kun fuskanci alƙibla, al'aurar ku ta fuskanci alƙibla, to in kun ba da baya ma wata al'aurar taku ta fuskanci alƙiblar. Da haka kenan abin da hadisi yake nufi, wato ba ana nufin wato da fuskar ka ne kar ka fuskanci alƙibla in za ka yi bawali ko ga'i ba, amma wato ka iya juyawa. Ba haka ake nufi ba. Ana nufin ka kalli kamar munan a tama alƙiblar, sai ka kalli ko kudu ko arewa. Shine su kuma a nan kaga ai abin da hadisin ya ƙara musu bayani ke ce sharriqu aw gharribu. Ku kalli nahiyar da ba za ku ba alƙibla baya ba, ba kuma za ku fuskanci alƙiblar ba. Shine sharriqu aw gharribu. Mu kuma a nan a tamu, wato ku kalli kudu kenan ko ku kalli arewa. Shine abin da ma'aikin Allah faɗa. Daga nan sai aka fahimci haka cewa ashe idan a waje ne killatacce, a makewayi ne mutum yake, ko ina ma zai iya kalla.
مستقبلا بيت المقدس.
Yana mai fuskantar Baitul Maqdisi.
واحتج غيره واحد منهم في غير شيء.
To wannan kenan, wannan shine ta haƙiƙin mas'alar. Da haka mutane su kwantar da hankalinsu, in za ku yi ban ɗaki a gidaddajinku babu wata matsala, ko ina zai kalla matsuguninku, babu wata mushkila. Wannan hani da aka yi na fuskantar alƙibla ko ba ta baya ga wanda zai yi bawali ko gaɗi a sararin Allah ta'ala, ba a ban ɗaki ba. Saboda ga wannan hadisin da aka ce an yi rashin wannan sa'a, an hau kan rufi za a yi gyara, aka hangi shugaba sallallahu alaihi sallama, sai aka ga inda yake fuskanta ya ba alƙibla baya. Don haka kenan ashe ya halatta idan a waje ne killatacce. Haka in ban ɗaki za ku yi, ko ina zai kalla ya kalla. Matsuguninku duk inda zai kalla ya kalla, ba komai. Amin.
واحتج غير واحد.
Kana tafa ne a cikin mota a jeji akan hanya, sai bawali ya kama ka ko gaɗi, za ka fita ka yi, to a nan ne za ka tsaya. In ka san alƙiblar, to sai ka bi wannan umarnin. Kuma abu ne sassauƙa, musamman inda rana ne, tunda za ka iya gane gabas, za ka iya gane yamma.
واحتج
Ga ma wannan tsatsibar, inda duk kake ita za ta gano maka ga gabas ɗin, ga yamma, ga kudu, ga arewa. In ma ka sa application, zai ma nuna maka ittijahin alƙiblar na haƙiƙa.
واحتج غير واحد منهم.
Wani ɗaya ba ɗaya ba da gare su, su sahabban ma'aikin Allah sun taɓa kafa hujja.
في غير شيء مما
Ba kuma al'amari guda ɗaya ba.
مما بابه الإبادة.
Daga al'amarin da yake a babin ibada.
أو العادة.
Ko ma a babin al'ada.
بقوله.
Da faɗin shugaba ko kuma da faɗin Ibn Umara.
رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعله.
Eh, nan ya kamata ma a bashi, ba zancen Ibn Umar ake ba, tunda an ce gairu wahidin, wani ɗaya ba ɗaya ba daga sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ko ma waye daga sahabban, bi qaulihi, suna kafa hujja da faɗin su cewa ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sahabbai sukan kafa hujja akan abu da cewa ai mun ga shugaba ya aikata abu kaza, ai mun ga shugaba ya yi abu kaza.
Wa qala.
Yace
halla khabbartiha anni uqabbilu.
Misali ne na irin wannan kafa hujja da aikin ma'aikin Allah din sallallahu alaihi wasallama.
Halla
wanda sahabbai suke yi. Wani bawan Allah, wani sahabin ma'aikin Allah a wata irin wannan sai ya sumbanci iyalinsa. To kuma bayan yayi sai kuma ya shiga cikin tashin hankali da damuwa cewa yaya haka? Sai yake gudun ya zama azuminsa ya ware. Naka sai ya tura ita iyalin nasa ta je ta tambayar masa, ta yi wannan fatawar a gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya hukuncin sun ba yake a haƙƙin mai azumi. Ta je ta tambayi sai da tana Ummu Salama. Ummu Salama ta ce ai ma'aikin Allah yana yi. Haka aka koma aka gaya masa. Aka koma aka gaya masa dai sai hankalinsa ya kasa kwanciya. Sai ya sake dai aikowa dai cewa to ai ya kuma ce ai Ubangiji zai iya halatta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya so. Sai ma'aikin Allah ya lura da kuskus da ake ce me ake yi ne, me ta zo yi ne? Sai Ummu Salama ta gaya ma'aikin Allah ta ce ai ga fatawar da ta zo yi. Shine sai ma'aikin Allah ke cewa da ita halla akhbartiha anni uqabbilu wa ana sa'im? Ce a to ki gaya mata mana ni ma ina azumin nakan sumbanci iyalina. Sai ta ce ai na gaya mata ya Rasulullahi. Sai maki Allah ya ce to ko ma ki gaya masa ni din na faɗa na ce ina sumbanta.
Wa qalat Aishatu.
To wannan fatawa an taɓa zuwa da ita har wa yau ga sayyidatina Aisha ummul mu'minina. Ita ma da aka tambaye ta game da hukuncin yin sumba a haƙƙin mai azumi, iyalai su sumbanci juna a halin suna azumi, sai ta ce kuntu af'aluhu ana wa rasulullah. Ta ce ai wannan abu ne halal, muna yin sani da ma'aikin Allah.
فغضب رسول الله صلى الله
To da aka koma aka ba wanda aka ba labarin wannan amsa, to shine sai ya faɗi wannan kalma ya ce ai yuhillullahu li rasulihi ma yasha'u. Sai ce a to ai dan ma'aikin Allah yana yi, ina mu ina wannan aiki. Ce ai Allah zai iya halatta ma'aikin Allah abin da duk ya so ya halatta ma'aikin Allah. To sai wannan magana ta komo ga ma'aikin Allah.
فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wannan kalmar sai ta fusata ma'aikin Allah. Saboda ya saba abin da Allah umarce shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun. Haƙƙinsa da ya ji cewa ma'aikin Allah yana yi, to kai tsaye in yana son yin yayi, in baya son yin shi kenan ya ƙyale. Amma ba shi da hurumin ya faɗi wannan kalma ya ce ayyuhillahu li rasulihi ma yasha'u. Wato kenan ba duk abin da aka manzon Allah yayi za a yi koyi da shi ba kenan. Shine abin da ya fusata ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ma'aikin Allah ya tara su ya musu kuɗi ya ce to ina rantse muku da Allah, duk wani tsantseni naku, duk wani da'awar tsoron Allah naku, ni na fi ku tsoron Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ba sai ka san Allah ba za ka tsorace shi? To yaushe suka san Allah su? Ba shi ne masanin ba? Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Shi da yake masanin ai shi zai fi kowa tsoron.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ce ina rantse muku da Allah, ni na fi kowa tsoron Allah. Saboda me? Saboda ya fi kowa sanin Allah.
Ala alladhi ukhbira bimithli hadha anhu.
Ga wanda aka ba shi labarin irin wannan amsa.
Faqala.
Yace
yuhillu Allahu li rasulihi ma yasha'u.
Yace yuhillu Allahu li rasulihi ma yasha'u.
Wa qala.
Sai ma'aikin Allah ya faɗa,
inni la akhshakum lillahi.
Ina rantsuwa da Allah, wallahi na fi ku tsoron Allah.
Wa a'lamukum bi hududihi.
Kuma ni ne na fi ku sanin iyakokin Allah. Naka ni na san halal, ni na san haram, ni na san makaruhi.
Wal atharu fi hadha a'zamu min an nuhita.
Wannan dai shine hukunci saukakke daga Allah, hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Amma malamai ko ba ka raba su da irin nasu lamari. Kamar wani abu da suka yi wanda a karatun Shama'ilu nake gaya muku, ai an yi ba a yi ba. Su malamai sai suka irin tasa kankan ba. Sai ka ce a to wannan ya kamata a kaidance shi. Suka ce in magidancin in matashi ne to kar ya kuskure ya yi haka. Wannan bai halatta a haƙƙin magidanci ba. Sai dai in dattijo ne mai yawan shekaru. To shi na gaya muku na ce wannan ai ba a nan take ba, an danne bodari aka. Na ce wannan babin na sha'awa ai babu babba babu yaro a cikinsa. Ai duk ɗan adam ɗan adam ne. Wanda duk aka saka Allah bai kare shi daga wannan ibtila'in na sha'awa ba, ai komai shekarunsa, shekarun ba za su iya kare shi gabaran wannan. Ito, shi wannan ai gara ma wannan ni na Ashamawan ya fi min daɗi. Daga masu cewa a tantance tsakanin babba mai yawan shekaru da kuma wanda yake mara yawan shekaru. Wannan in ulimata salamatin ta fi daɗi. Kowa ya zama alƙalin kansa. Idan ka san za ka tsaya iya sun bar shi kenan. In kuma kana fargabar kilu za ta jawo bau, ka je ka ruguza azumin ka baki ɗaya, to ahir.
Na'am.
Yawwa.
Lakinnahu yu'lamu min majmu'iha 'ala al-qat'i.
Sai dai ana sani daga baki ɗayanta a bisa yanke in muka tattaro ire-iren waɗannan misalai.
Ittiba'uhum af'alahu.
Biyayyarsu ga zancen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ayyukan shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Waqtida'uhum biha.
Da koyinsu da ayyukan na shugaba.
Walau jawwazu alaihi al-mukhalafata fi shay'in minha.
Da sahabbai suna ganin yiwuwar saɓawar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani abu daga ayyukansa, ya zama zai iya saɓawa Allah a cikin ayyukansa, sawa'un a matakin sagira ko a matakin makaruhi.
Lamattasaqa hadha.
Da irin wannan biyayya mutlaka da ba za ta tsaru ta zama al'ada a tare da sabbin ma'aikin Allah ba. In dai yayi shikenan, babu sauraron su ji umarni daga gare shi, babu kuma bin ba'asin me yasa kai haka ya Rasulullahi.
Wala nuqila anhum.
Kuma da sun tage din suna irin wannan jan birki sai sun tantance abu ne da su ma sa yi koyi ko ba sa yi koyin ba, to da an ciro mana cewa suna yin hakan.
Wa zahara bahthum an dhalika.
Kuma da suna yin bincike in yayi aiki ba sa koyi da shi sai sun bincika ya bayyana musu a eh kwai koyin ko kuma a kakwai koyi da ni a wannan. To da ya zama mabayyani shi ma da arwaito.
Walama ankara sallallahu alaihi wa sallama ala al-akhari.
Walama kuma da shugaba sallallahu alaihi wasallama bai soki ko ya musawa shi wancan sahabi da ya faɗi cewa yuhillullahu li rasulihi ma sha'u ba.
Na'am.
Wato me ma'aikin Allah yake nufi a nan, yana nufin wato shi abin da yake ga al'umma su bi shi biyayya mutlaka, mai koyi da shi koyi mutlaki, babu zancen bin diddigi a cikin koyi da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. In akwai abin da yake ba a fagenmu ne mu sauran al'ummar shugaba ba sallallahu alaihi wasallama, a babin wato hususiya ne shi zai bayyanar. Shi ne zai bayyana mana haka.
Na'am. Wa atidarahu bima dhakarnahu.
Da kuma yanke hanzarinsa da ya da abin da muka ambata.
Wa amma al-mubahatu.
Amma aukuwar abubuwa waɗanda suke na halaliya ne daga annabawa.
Faja'izun wuqu'uha minhum.
To aukuwar ta daga gare su abu ne wanda yake mai yiwuwa.
Iz laysa fiha qadhun.
Saboda babu wata tawaya da za a soke su da ita a cikin sa.
بل هو مأذون فيها.
Bari dai shi abin da yake na halali ne, abu ne wanda Allah ya yi izini a cikin aikata shi.
وأيديهم.
Ai hannuwan annabawan Allah a cikin aikata halali.
كأيدي غيرهم.
Kamar hannayen waninsu ne a cikin aikata shi.
مسلطة عليها.
Abar salladawa ce a bisa halali.
إلا أنهم بما خصصوا به من رفيع المنزلة.
Sai dai su annabawa saboda abin da Allah ya keɓance su da shi na daga matsayi maɗaukaki.
وشرحت لهم صدورهم.
Kuma saboda abin da Ubangiji ya yalwata kirazansu da shi.
من أنوار المعرفة.
Na daga haskake-hasken sanin Allah.
واصطرفوا.
Wastufu bihi, kuma Ubangiji ya zaɓe su da wannan sani nasa.
من تعلق بالهم بالله.
Na daga irin ɗamfarar himmominsu da Ubangiji tabaraka ta'ala, ba abin da yake cikin ransu ko a cikin zuciyarsu sai Allah. Waja'alu hammahum bihi wahidan walau yarau fi daraini ghayrahu mushahada.
لا إله إلا الله.
Haka zukatan annabawa suke, a koda yaushe tare da Allah suke.
والدار الآخرة.
Da kuma zahirinsu da baɗininsu a liƙe ke da lamarin lahira.
لا يأخذون من المباحات إلا
Saboda ɗamfaruwarsu da Allah da kuma makomarsu ta lahira, ya zama hatta ababin abubuwan da Allah ya halatta ɗin na larurar rayuwar duniya.
لا يأخذون من المباحات.
Illa darurati.
نعم.
Ba sa riƙa daga abubuwan na halaliya sai abin da ya zama na larura.
مما يتقون به على سلوك طريقهم.
Daga abin da ya taƙawwauna za su ƙarfafi da shi a bisa bin tafarkinsu na neman Allah.
وصلاح دينهم.
Da kuma neman gyaruwar addininsu.
وضرورة دنياهم.
Da kuma abin da zai tabbatar da larurar rayuwar duniyarsu wacce babu makoma, wato babu makawa gabarinsa. A abinci sun taƙaita abin da ya zama na larura, kamar da jiya ne muku ishara cin abincin shugaba. Haka abin da za su sha shi ma na iya larura suke sha. A tufafi sun taƙaita akan abin da yake na larura, ba irinmu ba. Kowa nan adaka adaka ce ta tufafi yake da ita, ba mu ba. Hatta almajiri da yake yawo kwararo kwararo yana allazi wahidin, shi ma akwati ne da shi na tufafi. Amma shugaba sallallahu alaihi wasallama tufafi nau'i guda ya riƙa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Nau'i guda ne, akwai na fitar kunya, akwai kuma na yau da gobe. To a kowanne kuma ƙwaya ɗaya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
A kowanne ƙwaya ɗaya ne, seti ɗaya ne da shi a kowanne. Na fitar kunya guda, na yau da gobe guda. Haka aka rayu. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Duk da yake wasu gabalallu a yau daga abin da suke marmarin su ƙaryata daga sunnar ma'aikin Allah, ire-iren wannan rayuwar ta tsantseni ta zuhudin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kowane galmashura irin yadda yake facaka yake wadaƙa a duniya, wato haka yake so manzon Allah shi ma ya zama. Da haka in ya ji wani abu da aka faɗa game da manzon Allah saɓanin irin facakarsa da wadaƙarsa, sai saurin ya ƙaryata, ya ce ƙarya ake wa manzon Allah. Irin ka ne shi manzon Allah ɗin?
Wane mutum?
Yanda wannan ƙyalƙyalin suke ɗaɗa ka da ƙasa sun isa su ɗaɗa ma'aikin Allah? Yanda zuciyarka take ɗamfare da duniya, haka kake zaton wannan ƙazantar a tare da ma'aikin Allah?
Ina, ina.
Dan har an ce ma'aikin Allah za a yi wata guda ba a ɗora tukunya a gidan manzon Allah ba, ka ga cewa wannan abu ne da ya cancanci ka ƙaryata shi? To an yi wata guda ba a ɗora tukunya a gidan manzon Allah ba, me matsalar haka? Me matsalar ka? Matsala kurin cewa ka ji ana wata rayuwa ta daban ba irin taka ba, kuma ƙaryarka kai koyi kai irin wannan rayuwar. Shi ne matsalar ka kurin da wannan. Wannan ita ce matsalar ka. Da kuma shikenan in ba za ka iya koyi da ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi wasallama, shikenan shi sai a kore masa?
Amin. Amin.
Wama ukhizu ala hadhihi
Jahilci ya mamaye al'umma. Jahilci ya mamaye al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kunzumin musulmi garɗin irin wannan shegantakun suke ji a yau. In ana wannan kasassaɓar daɗi suke ji. In suka ji wani ya fito yana ƙaryata wannan hadisai da suka yi bayanin irin wannan tsantsar rayuwa ta tsantseni da tsabagen tsagoran zuhudu na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ji wani ya zo yana ƙaryata, sai aha, ka ji gaskiya.
La ilaha illallah.
Tuhumar ban gane ba. Ba sa kawo abincin su sahabban? To su sahabban guda nawa ne suke da abin da za su kawo ɗin?
La ilaha.
Nawa ne suke da abin da za su kawo ɗin? Wato wauta ce fa, irin yadda kuke farayen nan fa, irin yanayin rayuwarku, irin yanayin zamaninku, ku ɗauka shekara 1000 ake magana da 400 da ‘yan kai da ta wuce ake magana fa. Ba ma rayuwa ta ma'aikin Allah da na kewaye da ma'aikin Allah ba, a rayuwar ta duniyar gaba ɗaya a wannan zamanin yi ribas shekara 1400 da ta wuce, ka yi ribas. In kana da hankali, kana da tunani, ka yi ribas cikin hankalinka, ka sawwaro irin yadda rayuwa take a wannan zamanin, kuma a yanayi irin wanda ma'aikin Allah ya rayu na tsabar sahara. Sahara ta Hijaz. Idan kana da tunanin, ka koma ka yi amfani da hankalin naka, ka sawwaro umuman ɗin yadda rayuwa take a wannan zamanin, to kuma sai kuma ka gangaro kuma yaya kuma in an ce maka ga yanda rayuwar ta shugaba take, kuma har za ka zo kana wani tsifiri, kana sirin bahana. Yanzu kuna zaton a wancan lokacin shekara 1400 haka gidan kowa yake cike da adaku na tufafi? Haka ake ci a sha ai wata-wata a wannan zamanin kuke zato a cikin saharar Hijaz a wannan shekarun? Kai ba sai ka tafi shekara 1400 ba, yanzu tafi Saudiya kafin fetur ya bayyana a Saudiya, kafin fetur ya bayyana a waɗannan ƙasashen na Laraba na yankin Gulf, ko ma rayuwarsu kafin fetur. Kaga baƙin talauci da ƙuncin rayuwa da tsananinta. To kuma bare kuma kace kuma kayi ninkaya shekara 1400 kake magana.
Shanun ma ya karmasa su.
Ya san standard ɗin rayuwar zai zama a wannan lokacin.
La ilaha illallah.
To me manisaci a irin wannan standard ɗin na shekara ta 1400 da ta gabata, idan ma'aikin Allah ya yi irin wannan rayuwar ta tsantseni da zuhudu da za ta kai ga haddin da za a ce an yi wata ba a ɗora tukunya a gidan ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zato suke suna da wani wayo ko na hankali, ba wani wayo, shirme kurin suke yi suna sarin bahaninsu. In kana da hankalin, ai wannan abubuwan duk da nake faɗa da ka yi tunaninsu, da ka hange su. Yanzu ni ba hankalin ne da ni mai yawa ba, ni yanzu gashi nawa hankalin ma ya dama nasu ya shanye. Abinda nawa hankalin ma zai iya hanga, su sun kasa hangensa, sun gajiya gabanin su hango shi. Amin.
Wama ukhidha ala hadhihi sabili.
Abinda aka riƙe shi a bisa irin wannan tafarki.
Na'am, iltahaqa ta'atan.
To shi ma sai ya risku ya koma a babin da'ar Allah. Duk abin da yake na zallar rayuwar yanzu, kamar ci, kamar sha, kamar rintsawa, kamar tufafin, kamar abin hawa, idan ka saita shi niyyarka ka tashe ta da kurin mujarradin rayuwa kake yanzu, in zaka ci abinci ka kyautata niyyarka cewa ma kai wannan abincin ma da zaka ci saboda ya zama dole ne, amma zaka ci ne saboda neman Ƙwarin gaɓaɓɓanka, saboda ka ji daɗin biyayya ga Allah, ka ji daɗin bautar Allah.
Wasara
Daga ran da kai wannan niyyar ka ci abincin, ba halal ka ci ba, a lokacin ɗa'a ka yi wa Allah.
Subhanallah.
Lada za a rubuta maka, ba wai za a bakka ne ba lada ba zunubi ba, a'a. In kai wa cin abincinka wannan saitin, ka ci shi da wannan manufar, a layin ɗa Allah zai kalli cin abincinka.
Subhanallah.
Wa anta idza tanwi bi aklin taqawwiyan ala ta'atir rahmani sara liqurbati. A cikin kisa na Amir Jeshi yake faɗa. Daidai da cin abincin nan, in ka kyautata niyyarsa, kai masa kyakkyawar niyya cewa wato zaka ci ne saboda ka samu ƙwarin jikinka, saboda ka ji daɗin ɗa'ar Allah da bautar Allah. Malam ya ce to shi ma ya tashi daga layin halali ya komo a layin ɗa'a, ya komo a layin bauta wa Allah. Da haka lada Allah zai rubuta maka.
Wasara qurbatan.
Yanzu ka gani, inda zan kyautata niyyata, ɗan ƙyallayen nan da nake ɗan sawa, to da a ce ma ƙyallen nake sa, da irin wanda ake yayin ni nake sawa, irin yadda isassun suke sa, da irin na isassun nake sawa. To kaga in na yi masa kyakkyawar niyya ce a zan sa wannan ƙyale-ƙyale ne saboda girmama sunnar Manzon Allah, saboda girmama hakaitar da bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a nan ba kurin ƙyale-ƙyale na yi ba, na ma yi biyayya ne ga Allah, lada Allah zai rubuta mu. Yanzu ka gani wannan kayan na, ai kaga na zahidai ne wannan.
Allah ya
Ba kaya ne irin na malamai a yau ba. Hikaya da ta ɗan siyasan nan na kwanakin baya, abin da ya gaya wani da ya kai masa ziyarar nan, kullum ita take min yawo a rai. Ya kalli kayansa, ya kalli kayan da suke jikin malamin da ya kai masa ziyarar, ya ce ta reshe ya juye da mujiya.
To.
Yake gaya masa, ke cewa kuma yanzu yaushe su malamai za su dinga gaya musu, su dinga sauraron su? Ya ce to duk sun yi tarayya su ma. Yanzu ko da kayan nan, ya ce yanzu kayan da kuke sa ma, mu kanmu ma yanzu sun fi ƙarfinmu ma.
Ai. Subhanallah.
To da za ka sa isassun dai kayan na sosai, na takamar, na isa, kai musu kyakkyawar niyya, za ka zauna ka koyar da al'umma, ya zama kana sawa ne, kana yin irin wannan shigar da nufin mutunta irin shiryar da kake iyarwa ta ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wani fasa kai ba, ba wata fariya ba, wani jin kanka ba. Saboda su a yau mutane ai alharbu khuda'atu, ai shi yaƙin ai iri-iri ne, ba sai yaƙi da takobi yake yaƙi ba. Shi kansa kira zuwa ga Allah ai wani nau'i ne na yaƙin. Yanzu wasu kurin abin da zai ja hankalinsu ga wanda za a kira malami kurin wace irin shiga yayi. Yanzu wataƙila wasu in suka buɗo shafi na Facebook ɗin nan, suna ganin irin wannan shigar ta almajirai, ba za su ma su tsaya su saurari karatun ba, gaba za su. Sai sun je sun sayar da sun tarar da inda aka gwada ƙasaita, suka ga kaya kamar alharini, suna sheƙi, sun sha aro daga sama har ƙas, a sannan za su tsaya. To kaga in kana da ikon ka biye ta tasin kai hakan, in ka kyautata niyyar ka cewa a saboda ire-iren waɗannan ɗin da su ciyawa ba ta ka da su sai yarya ɗin, to kana yi ne ma saboda dabarar kira zuwa ga Allah. Waɗanda aka jarabce su da ƙyale-ƙyalen, su ma ka jawo wa Allah su, su ma ka kora wa Allah su, shikenan ka gama sai ta lamari. Duk ƙasaitar da za ka yi sai ka yi ta, kuma Allah yana maraba da ita. Inda illa take a wajen niyyar, ka yi niyyar fariya, ka isa, kai wane ne, to a nan matsala take.
Na'am.
Amin.
Wasara qurbatan.
Sai ya juye, sai ya zama aikin neman kusanci zuwa ga Allah, abin da ka kyautata niyyarsa na tsantsar abin da yake na rayuwar duniyar ne.
Kama bayyana minhu awwal alkitabi.
Kamar da muka yi bayanin sa tun a farkon wannan littafi.
Darafan fi khisali nabiyina sallallahu alaihi wasallam.
To muka bayyana Wani ɗan gwargwado da gare shi a cikin bayanin tadodin annabinmu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. A can baya an yi mana bayanin yaya shigar ma'aikin Allah take, yaya tufafin manzon Allah suke, yaya mazaunin ma'aikin Allah yake, yaya abin da ma'aikin Allah yake ci, yake sha, yake, yaya makwancin ma'aikin Allah Sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya yake, ya abin hawan ma'aikin Allah yake.
sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wani irin ado ne ma ake wa abin hawan ma'aikin Allah. Mun ji a mafi yawancin lokuta ma abin hawan yake hawa barde.
Subhanallah.
Akwai lokutan ma da zai tsalle da rakurin akan abin ko siddi babu, yana bardansa haka zai hau.
Sallallahu alaihi
Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Fabana laka azimu fadlillahi ala nabiyina.
To bayan duk wannan bayanai da tabbatar da waɗannan asale, sai fifikon ko fifitawar Ubangiji tabaraka ta'ala da ya ga annabin mu sallallahu alaihi wasallama ta bayyana gare ka.
Wa ala sa'iri anbiya'ihi alaihim assalamu.
Da irin falalar da Ubangiji ya yi a bisa sauran annabawa alaihi salatu wassalamu.
Bi an ja'ala af'alahum qurbatin.
Wanda shine cewa Ubangiji ya sanya ayyukan annabawansa baki ɗayansu neman kusanci ne zuwa gare shi.
Wa ta'atin ba'idatan.
Ayyuka ne na da'a gare shi.
Ba'idatan an wajhi al-mukhalafati.
Manisata gabaran fuskar saɓawa Ubangiji tabaraka ta'ala.
Wa rasmil ma'siyati.
Sun yi nesa gabaran wata alama ko wani sofani na saɓawa Allah.
Faslun.
Shine Shehu Fairan ma yake faɗa, af'aluhum fi ta'atin munhasira fi wajibin wan nadbu yaqfu athara. Su annabawan Allah tabaraka ta'ala ayyukan su baki ɗaya munhasiratun fi ta'atin, ta taƙaita a cikin da'ar Allah. Duk abin da ba da'ar Allah ba, annabawa ba sa yin sa. Gaba ɗayan aikinsu, ko abin da za ka sa shi a layin abu ne na rayuwar duniya, to su na annabawa ba suna yin sa ne da nufin wato kurin morar rayuwar duniya ba, a saboda ɗa'ar Allah suke wannan abin. Niyyar da suke aikata wannan abin ta bambanta da niyyar da sauran mutane suke aikata wannan abin na duniya. Da gaba ɗayan ayyukansu ɗa'a ce fi wajibin. Da gaba ɗayan ayyukan annabawa suna rabuwa ne in ma su zama a jerin wajibai, wannan ya asara, ko kuma su zama a jerin ayyukan da mandubai ne, wato mustahabbai ne. Da gaba ɗayan ayyukan annabawa ɗayan abu biyu ne, ko wajibi ko mustahabbi. Amma halali ma annabawa ba su fiye yinsa ba, ba ma sa yinsa, saboda nasu halalin shi kansa ɗa'a ce, bare kuma makaruhi, to bare kuma a gurgusa a ce sagira, to bare kuma uwa uba kabira. To Allah ya tsare kayansa, ya killace su, ya tsarkake su, ya tsaftace su, sun zama mukhlasai waɗanda Allah ya tsantsance su, wato ya tsabtace zahirinsu da baɗininsu. Dama yana faɗa a haƙƙin ma'abota wilaya tasa, muminai na haƙiƙa, muminai na gaskiya: Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. A haƙƙin shugaban ko sallallahu alaihi wasallama, shi gaba ɗayan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da Allah ya kwatanta mana, ya bayyana mana da sigar yanda rayuwar manzon Allah take, wato nurun ala nuri. Shi sayyidina Rasulullahi misalinsa, kwatankwacinsa, nurun ala nurin. A komai na sayyidina Rasulullahi haske ne kan haske, babu wani dusu-dusu a duk abin da danganci manzon Allah, babu wata disashewa a duk abin da ya raɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Komai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zahirinsa, Da baɗininsa haske ne, burbushin haske, kamar da Alƙur'ani ya faɗa, nurun ala nurin.
Sallallahu.
Masalu nurihi kamishkatin fiha misbahu, almisbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyyatin wala gharbiyatin yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Sai ce nurun ala nurin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan aya ai a hakikata ba bayanin Allah take ba, bayanin manzon Allah take.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu nuru samawati wal ardi. Ubangiji tabaraka ta'ala shine munawwiru samawati wal ardi. Nuru samawati, wato munawwiru samawati wal ardi, mai haskake sammai da ƙasai. Masalu nurihi, misalin hasken nasa, kwatankwacin hasken nasa da ya haskake samman da ƙasan da shi, wanda shine sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, kamishkatin fiha misbahu, kamar alkuki ne wanda ga fitila a cikin wannan alkuki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato zatin ma'aikin Allah shine mishkatin din, fiha misbahu, zuciyar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
Sallallahu alaihi Madad ya Rasulullah.
Al-misbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka annaha kawkabun durin, wato ita zujajatu ƙirjin na ma'aikin Allah shine zujajatun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fiha misbahun, to misbahun ita ce zuciyar ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Shine ce alam nashrah laka sadraka, to mishkatin kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Az-zujajatu ka annaha kawkabun durriyun, shi ƙirjin na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne yake bubbugowa daga ciki, yanda ka san tauraro mai tsananin haske, irin taurarin da ake kira supernova, wanda hasken rana sai ya zama dishi-dishi in aka kara ta da hasken
Wai, subhanallah.
Supernova kenan. Babu su haka ji sunansu.
Subhanallah. Supernova.
Shine kuma can ai a can ke cewa annajmi thaqib, annajmu thaqib. Su a wajen ahlullahi ai annajmu thaqib na ai shugaban ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Can ma wan najmi idza hawai, ai najmin nan shugaban ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yuqadu min shajaratin mubarakatin, wato shajarar Annabi Ibrahim.
Na'am.
La sharqiyatin wala garbiyatin.
Subhanallah.
Bal rabbaniyatin. La sharqiyatin wala garbiyatin bal rabbaniyatin. Ba sharqiya bace, ba garbiya bace, ba dunyawiya bace, ba ukhrawiya bace, a'a, rabbaniya ce.
Subhanallah.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Amanan min al ahwali ya khayra alimi.
أمانا من الأهوال يا خير رائمي.
Ya tabibi wa hakimi.
أجرني من النيران يا خير رائمي. على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوم إذا.